Baya su wa annabi ɓatanci, sai su jona wa Ƙur'ani waɗannan sunayen dan kada mutane su ga darajar saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Amma mun yarda 'ya'yanmu da matanmu idan ana sabga su kiɗa su rawa, ba matsala. 'Ya'yanmu su je gidan kallo su ga batsa su ga baɗala, ba matsala. 'Ya'yanmu su je su buga bal su yi guda ba yi da minti 10 da zai duba Ƙur'ani, wannan ba matsala. 'Ya'yanmu su ƙwace wayoyin mutane su kashe mutane, wannan ba matsala. 'Ya'yanmu su yi sane a abin hawa a adaidaita, wannan ba matsala. 'Ya'yanmu su haura gida, wannan ba matsala. Matsala sai ka ce ga Ƙur'ani. To ba dole mai ta waja gaba addu'a ba ya ta ja. Da zai ji shara ma ca zan ya fusga, ai ta fusga.
Allah ya kare ka.
To Allah ya ce fa ba za mu samu zaman lafiya ba sai mun riƙe wannan Qur'ani. Barka ji ayar. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
To ana wata ga wata. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw. Allah yana tare da barayi, yana tare da 'yan daba, yana tare da 'yan shaye-shaye, yana tare da mazinata, yana tare da 'yan kallo, yana tare da ma'allazina taqaw, wanda suka kiyaye dokokin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Idan mutanen kudu ba su san Ƙur'anin ba, ba musulmi ba ne. Abin da ya kamata mu riƙa tambayar kanmu, muna cajin tunani kamar da za ka yi cajin waya, ka riƙa cajin kwakwalwarka. Me yasa bala'i ya fi a arewa inda musulmi suke? To Allah bai wa munafiki fa uzuri. Su waɗancan dama ba su ma ce sun yarda da Allah ba, ba a kai musu tallan Allah ba. Rigima ta ƙare tsakaninmu, wance zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya kafirta wannan, wannan ya musuluntar da wanda yake so, ya kafirtar da wanda baya so, wannan ya mai da wannan ɗan tatsi ne, wannan ya mai da wannan ɗan ƙalaƙato, wannan ya mai da wannan ɗan bid'a. To sai mu dawo, haka rayuwar annabi ta kasance, haka rayuwar sahabban annabi ta kasance. To wallahi wannan kuna jin tatsuniya ne ko? Ka san tatsuniya aka gaya maka ita, aka ce wata rana gizo a awa ɗaya ya ƙura duniya ya dawo, kai ka san ƙarya ne ko? To wallahi in ba mu dawo kan littafin nan ba, wannan bala'in da muke ciki ba lokacin da za mu fita. Yau malamin addini shi yake sukan alƙur'anin da manzon Allah ya zo da shi, malamin musulunci shi yake wa ƙur'anin ƙarya. In ka dogara da ƙur'ani ba ka san annabi. Akwai wani maƙaryaci mara kunya da ya kai yadda yake wa manzon Allah rashin kunya irin wannan mutumin? Allah ya aiko annabi da ƙur'ani, ka ce in an riƙe ƙur'ani ba a san annabi. Akwai mara kunya irin ka? Idan annabi na raye ka isa ka yi wannan magana? Idan annabi na raye ka isa ka ce da ƙur'ani ta tsine? Idan annabi na raye ka isa ka ce da ƙur'ani Kala Kato? Shi yasa wannan munafukan kakaf ba wanda suke jawo wa Najeriya bala'i irinsu. Wai kuma a haka so suke a rufe babun ƙur'ani, ai ta ƙungiyanci da zage-zage da hauka. Yo wannan ɗan sauran ma da suke ganin mutuncin ƙur'anin, albarkacin su kake ci.
Gaskiya ne.
Inda ba wannan ma ba a san inda labarin yake ba. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wallazina hum, su ne waɗanda suke kyautata aiki. Dalilin haka ma wani guri ya ce inna Allaha yudafi'u.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Inna Allaha yudafi'u, har yanzu Allah shi ke ba da kariya anil ladina amanu, ga wanda suka yarda da Qur'ani ba sa wulaƙanta Alqur'ani. To kuma bayan kariyar Allah akwai wanda ya fi Allah iya ba da kariya? Yudafi'u anil ladina amanu. Wa me? Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Inna Allah la yuhibbu man kana kulla kawanin kafur. Duk wani maha'inci, kai baka ci amana annabi ba. Annabi duk irin darajar da ya samu a duniya dalilin wannan alƙur'anin ne. Yau annabi an zage shi akan ƙur'ani, an ce mai mahaukaci, an ce mai matsafi, an ce mai boka, an ce mai mawaƙi, an ce ƙarya yake, ba Allah ya aiko shi ba, ya daure akan ƙur'ani. Yau kuma ka zo kana sukan ƙur'ani, kana ta tsine ƙalaƙata, me bambancin ka da waɗancan na baya? Ba ka da bambanci, sai dai ka gyara kawai. Da ya ce inna Allah la yuhibbu man kana kawanan, ai ka ci amana annabi. Duk malamin addini a ce ya zo yana koran mutane daga kan Qur'ani, Ba sunansa malamin addinin musulunci ba, sunansa maciyin amanan manzon Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne, shine gaskiya.
Maciyin amana. Shi yasa gurare da yawa in kana duba Alkur'ani zaka ji kamar kayi wa musulmin nan kuka, ba sa yaƙar baɗalar duk. Yanzu 'yan lesbian ɗin nan, kana can ƙila baka sani ba, ka tafi kasuwa Sabon Gari ko Singa ko Kwari, yarka kuma tana ko ƴaƴanka bi ma mata suna lesbian a cikin gida. Wannan ba matsala ka bane, sai ran da aka ce ga Qur'ani kake da matsala. Yanzu misalin nan da muke rayuwa a duniya bai ishe mu ba. Mu ɗauka DPO na nan area Dala, a ce DPO bai iya rubuta sunansa ba, ko firamare bai yi ba balle sakandare, kuma shine DPO. Da Allah ran da ke zai zo zai rubuta, ga yamin abin da zai zana. To amma dalilin iya rubuta wannan har gwamnati ta yadda ta bashi amanar jama'a ya tsare amana. Kana jin jahili yana da hankalin da zai tsare amanar jama'a?
Babu, babu, babu.
To jahili kana jin yana da wani abu da zai yi wa Allah, Allah ya ce na baka lada?
Nan ma babu.
A cikin annabawan da Allah ya aiko akwai jahili mutum ɗaya?
Ko kusa, ko kusa.
To ga koyi da annabi ma wanda ya kamata ka fara shi, a cikin annabawa kakab babu jahili. Kuma Allah da ya ce laqad kana lakum fi rasulillah, sai ya ce banda karatu. Ya ce banda karatu a ciki, ba sai mun yi karatu ba, mu tsaya dai muna son annabi, mu tsaya muna rawa da kiɗa shine son annabi, mu tsaya muna waƙa dan kar mu gaya wa 'ya'yanmu gaskiya su zage mu. Yanzu ko gwamnatin Najeriya cewa take in ka iya rawa ka zo in baka minista. To dawo ƙasa, ka iya rawa a baka ciyaman ɗin Dala. Dan Allah wannan ba za mu yi hankali ba? Gwamnati tana yi da ɗan rawa. Idan na je ina neman aiki, na ce to ga ni a ma'aikata na zo ina neman aiki, aka ce ina takardar sakandare, ce ai ni ne mai rawa a unguwar nan tamu. Dan DJ, ai kai DJ ka iya. Wannan muna ɓata wa kanmu lokaci ne a rayuwa. Mu gina 'ya'yanmu a kan rawa da kiɗa da shaye-shaye, kuma wannan 'ya'yan wai su ne annabi zai alfahari da su. Wallahi ƙarya ne. Annabi yana alfahari da masu ilimi. Allah yana alfahari da masu ilimi. Annabi yana alfahari da masu tsoron Allah. Allah na alfahari da masu tsoron Allah. Annabi na alfahari da masu mutunta Alƙur'ani. Allah na alfahari da masu mutunta Alƙur'ani. Allah da annabi suna Allah wadai ga mai sukan Alƙur'ani.
Tabbas.
Wannan ai ba ƙaramin tashin hankali bane a duniya. Ni in na san zan ce da wannan Ƙur'anin bai isa ba hallaka ne, to musuluncin ma ba zan ba. Dan ni ban ga wani littafin da ya fi Ƙur'ani ba yanzu a duniya, ban ga kuma daidai da shi ba a duniya. To wannan da irin batan basira ne. Kuma a zamani na duniya da ne maka misalin nan kakaf, daga matsayin ƙarshe na jagaba da yake ja, Allah ya ƙara mana lafiya, har zuwa mai unguwa, an fi so ko takardar shaida fili dai mai unguwa iya rubutawa.
Gaskiya ne wannan.
To haka ake son musulmi. Idan manyan malaman suna da ilimi, kai in baka tsakiyar, kar ka zama dai zero over zero. Ka zama dai duk yadda za a yi ka san wani abu, one over zero. Amma ka kalli musulminmu yanzu, akwai mutumin da wannan littafin tun da ya taso bai taɓa buɗa shi ya ga me ke ciki ba. Kuma kana yin maganar musulunci, shi zai fara ɗauka kai jefa wuta, kuma ya kulle yadda ɗan makullin. Ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Maraba da baki ba ka ce in ya wani kuma laifinka ne. To muna fata Allah ya sa a tashi lafiya. Allah ya sa abin da za a faɗa ya zama mai amfani a duniya. Malamanmu da suka zo daga nesa, muna fata Allah ya mai da su lafiya. Yadda suka zo lafiya, na kusa da nesa, maza da mata, muna fata Allah ya mai da kowa lafiya. Wannan aure da aka yi, wanda suka ji daɗin za a yi wannan Alƙur'anin, Allah kai musu albarka, dan littafin shine wa haza zikrun mubarakun anzalnahu. Duk unguwar da aka aje Qur'ani, Allah ya yi alƙawarin zai albarka a gurin. Duk unguwar da aka rena Qur'ani, Allah ya yi alƙawarin ba zai albarka ba a gurin. Shi yasa arewacin Najeriya musulmi muna nema mu da kanmu mu ɗauko jarin da Allah zai sauka mana da bala'i, kuma sai mu ɗora wa shugabanni. Wallahi ba gaskiya ba ne. Ni ina nan kan bakana, ina yabawa wato jami'ai na tsaro da kuma shugabannin ƙasa. Wallahi suna iya ƙoƙarinsu. Jami'in tsaro ya zo ya ce kaka karanta Alƙur'ani, ya ce kaka yi sallah, ya ce kada kai azumi, ya ce kada kai aiki da Alƙur'ani.
Sun fita har ga Allah. Malami zai shiga masallaci ya ce wai karatun Qur'ani da aiki da dogaro da shi wai ta tsine ne, wai kala kata yake. To gara kurtin ɗan sanda ɗan wiwi da kai, wallahi na fi ganin mutuncinsa. Ya za a yi Annabi Muhammad ya zo da Qur'ani, ku riƙa yi wa Annabi Muhammad yankan baya da wulakanci? Saboda haka jami'an tsaron da suka zo, muna fata kowa Allah biya masa buƙata dalilin wannan Qur'ani. Mai neman promotion, Ubangiji Allah ya bashi. Wanda yake neman aikin bai samu ba, Allah ka tallafa masa, matuƙa yana ganin mutuncin Qur'ani. Mu kuma da ka nuna mana wannan hanya, Allah kar ka sa mu lagon kaya, Allah ka sa mu mutu muna aiki da Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu.